Hukumomin tsaron Najeriya da kuma hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya ta yi kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a dangane da ya kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da ita a ƙasar Najeriya, in ko ba haka ba ya yi murabus ya bar kan kujerarsa idan ya san ba zai iya magance matsalar tsaron da take shafar al'ummar Najeriya ba. Idan ko ba haka ba, ya ɗauko wani ya ɗora shi akan wannan kujera wanda yake ganin cewa za ta fi daidai da shi idan dai shi ba zai iya ba. Kuma a ɓangare ɗaya mun jiyo inda shi kansa wanda ake zargi da kisan sarkin Gobir, ma'ana dai Honorable Aminu Goza, ya fito ya sake ƙaryata zancen. Haka zalika ya kawo waɗansu maganganu waɗanda suke ƙalubalantar gwamnatin Najeriya, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, a dangane da taɓarɓarewar tsaro, wanda ya ce ya daɗe yana magana akan hakan. Sai dai kuma ɗaukar wani mataki ya gagara. Sai maganar ta zo daidai da maganar da ɗan Bello ya akan Bola Ahmed Tinubu a kwanan nan a dangane da rasuwar mai martaba sarkin Gobir ɗin. Lalle babu shakka akwai tarin tuhumomi a dangane da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a yau a dangane da kisan sarkin Gobir da aka yi. To masu mu ne da kullum, kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika yau ne muka ji wata hukuma mai zaman kanta ta gargaɗi Bola Ahmed Tinubu akan cewa ya gudanar da adalci a ƙasa Najeriya. Haka zalika ya tsaya ya bawa al'ummar ƙasa Najeriya kyakkyawan tsaro wanda za su yi alfahari da kawunansu. Wanda idan dai har bai hakan ba, akwai gagarumar matsala a dangane da tafiyar gwamnatinsa. Duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa mai girma Bola Ahmed Tinubu shi shugaba ne wanda yake da ikon faɗa a ji. Idan dai har ya san da cewa yana so a mai biyayya, to fa shi ma babu shakka dole ne ya girmama ƙudurin talakawa. Daga lokacin da aka ce mai girma shugaban ƙasa ya daina kula da irin haƙƙin da ya rataya a wuyansa, to fa ya zama ba shugaba ba. Ya zama mai jagorantar kansa iya shi kaɗai, amma idan zaka saurari ƙudurin al'umma to ka zama na kowa. A daidai wannan lokaci dai gwamnatin mulkin Najeriya ba ta nuna halin ko in kula ga talakawan Najeriya, har ta kai ta kawo ga ake zuwa ana sace talakawan Najeriya, ana zuwa ana karɓar kuɗin fansa haɗe da kashe waɗansu. Wanda kuma da abubuwa na taɓarɓarewar rayuwa suka ta'allaka akan talakawan Najeriya. Akan haka dai wannan hukuma ta kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da cewa ya gaggawar samar da tsaro a ƙasar Najeriya da kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasa Najeriya. In kuma ba haka ba, ya murabus da kan kujerarsa ta shugabancin ƙasar. Wannan shine abin da ta mai kashedi a kai. Kuma a yanzu haka ba mu ji wata magana ta fito daga bakin Bola Ahmed Tinubu ba a dangane da ƙalubalantar da wannan hukuma ta mai akan gwamnatin tasa da take ganin cewa baya ruwa da tsaki a dangane da samar da tsaron ƙasa Najeriya. Wanda aka ce kai co abin haushi, abin takaici, ana kallon 'yan ta'adda suna cin karensu babu babbaka, wai har su ɗau layin ƙasa Najeriya su kira da shi a matsayin su na 'yan ƙasa Najeriya, kuma su ce a kai masu kuɗin fansa a duk a cikin Najeriya, kuma a ɗauka a kai masu kuɗin fansa, amma kuma ba a da yadda za a bibiye su a je a magance su. Wannan rashin ci gaba da wannan rashin son al'umma ya ɓaci, wanda aka ce dama yanzu ga baki ɗaya an gano kan wannan ta'addanci duk da ake yi da sa hannun gwamnatin Najeriya, wanda aka ce ba tun yau ake ta'addancin ba a cikin ƙasa Najeriya, amma kuma ta'addancin ya ƙi tsawaitawa, kullum sai ƙara samun ci gaba yake. A yanzu dai asirin shugabanni ƙara tonuwa yake a dangane da ta'addancin da ake ta aikatawa, inda waɗansu suka fito suna fara tonawa junayensu asiri. Wanda idan mun ɗau maganar shi kansa Honorable Aminu za mun jiyo irin wata magana da ya sake fitowa ya a dangane da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kan cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu har yanzu ta ki ɗaukar matakin da ya dace a kan kisan mai martaba sarkin Gobir, wanda da fari dai an fara tambayar sa wace irin alaƙa ce tsakaninsa da mai martaba sarkin Gobir. Ya tabbatar da cewa alaƙa ce irin ta mutunta juna, haka zalika akwai 'yan uwantaka mai ƙarfi tsakaninsa da shi, kuma ba su taɓa samun sa'insa ba ko kuma wani musari yawu. Wanda ya ce mai martaba sarkin Gobir marigayin ya kasance mutum mai nagarta, haka zalika mai kima da daraja a idansa, yasa yake matuƙar ganinsa da daraja da kuma nagarta, wanda kuma har ta kai ta kawo ga aka kashe shi aka laƙaba mai laifin kisan a wuyansa. Wanda ya ce mutane dai ga baki ɗaya ba mahaukata ba ne, waɗanda suke ɓangaren yankin inda yake wakilta, to lalle babu shakka sun san shi waye. Ba a taɓa yin wani ɗan majalisa ɗan gwagwarmayan da ya ga yana so ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda ba kamar shi a yankin nasu, wanda ya tabbatar da cewa Shi ya yi yunƙurin kawo ƙarshen 'yan ta'adda ba su ɗaya ba su biyu ba, sai dai kuma idan ya yi yunƙurin fa yunƙurin baya kaiwa irin a ɗau mataki, ma'ana dai baya kaiwa ga a ɗau mataki a gwamnatance. Wanda har ta kai ta kawo ya ce ba sau ɗaya ba sau biyu ba sun rubuta wasiƙa sun turawa da mai girma Bola Ahmed Tinubu akan cewa wannan lokaci wannan yanki yana neman ɗauki a dangane da ta'addancin da ake gudanarwa, a zo a kawo yankin ɗauki, amma kuma har yanzu an ƙi yin komai. Wanda kuma ya bayyana ya ce Najeriya fa jami'an tsaron Najeriya sun ci uban jami'a, sun ci uban su kansu 'yan ta'addan ƙasa Najeriya. Yana da mai tabbatar da cewa idan yau aka ga damar karar da 'yan ta'adda to fa lallai sai an karar da su, kuma sai an nemo su, tunda dai a cikin ƙasa Najeriya suke, ba tsallakewa suka yi suka tafi wata ƙasar ba. Ce kawai ba a so a ɗau matakin da ya dace ne. Akan wannan magana tashi waɗansu mutanen suka fara yarda da irin gaskiyar da take bakinsa, wanda kuma ya bayyana irin gabar da take tsakaninsa da 'yan ta'adda mai tsauri, wanda har ya ce idan dai ko da taro aka kira a zo a zauna a gana a kuma fahimci juna tsakaninsa da 'yan ta'adda baya taɓa yarda a yi sulhu. Ya ce shi ne mutum na farko wanda bai yarda da a yi zaman sulhu da 'yan ta'adda ba tun daga wannan lokacin suka kulla mai, domin su sun fi so su ga mutum suna ba shi umarni yana bi, a dangane da haka za su ga cewa lalle wannan na gidansu ne. Akan hakan dai Honorable Aminu Boza ɗin ya bayani, haka zalika ya ƙara da cewa kwana-kwanan nan ma bayan kama mai martaba sarkin Gobir an yi zaman sulhu, duk da ba a samu sulhun tsakani ba, har aka ce aka aika mai da sanarwar cewa 'yan ta'addan sun ce za su kashe shi, duba da yanayin yadda ya ƙi halartar wannan zaman sulhu, kuma yake bayyana cewa baya tare da 'yan ta'addan kuma baya goyon bayan sulhu, wanda ya ce yanzu da zai ga ɗan ta'adda kashe shi zai yi, don haka duk wani ɗan ta'addan da yake jihar lallai babu shakka shi ma zai so ya ga ya kashe shi. To don haka ba wani abu ba ne idan dai ya so ya kashe ɗan ta'adda, ɗan ta'adda ya so ya kashe shi, a ga kenan ɗan ta'adda zai iya amfani da damarsa ya ƙulla masa sharri. Lallai babu shakka wannan wayarwa da al'umma kai da shi kansa mai martaba Aminu Goza ya yi, lallai wannan al'amari ya yi matuƙar faranta wa mutane, duba da yanayin yadda al'amuran suka taɓarɓare, mutane suke ta zarginsa a dangane da cewa shi ne yake da hannu, kamar yadda shi kansa jika mai martaba sarkin Gobir ɗin ya bayyana. Sai dai yanzu haka ya tura laifukan ga baki ɗaya ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce da tuntuni an ɗau mataki akan waɗannan 'yan ta'adda 'yan kidnapping a ƙasa Najeriya, da tuni ba a rasa mai martaba sarkin Gobir ba. Muna ji muna gani za su ci gaba da yi mana ɗauke ɗaiɗai, kamar yadda ɗan Bello ya bayyana, ya ce babbar riba su ita ce su firgita al'umma. Idan suka yi abu suka yi abu sai su ɗauko wani abu wanda za su mai da shi hadaya. Shi dai mai martaba sarkin Gobir marigayin ya zama hadaya a dangane da gwamnatin su, yayin da ake ta surukatai akan gwamnatin su ta yin adalci sai aka kashe sarkin Gobir. Kaga maganganun za su koma can kenan, an ɗauke wa mutane hankali, su kuma za su je su ci gaba da satar dukiyar ita kanta ta ƙasar Najeriya. Mai ma'ana dai sun yi kamar bera da daddawa, yayin da ake so a samu wani abu a jikinsa akan jefa mai daddawa don a kafa mai tarko a kama shi. To haka suka yi wa al'ummar Najeriya da kashe mai martaba sarkin Gobir. Wani ɗan Bello ya bayyana haka. To masu mu ne da kullum duka duka dai wannan kenan tarin tuhumomin da ake da su akan kisan sarkin mai martaba sarkin Gobir da kuma taɓarɓarewar tsaro a ƙasa Najeriya da sauran abubuwa na yau da kullum da suke gagarar talaka a ƙasar ta Najeriya. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da likin Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.